أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.
Wa minhum.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
A cikinsu, wato a cikinsu akwai waɗanda suka yi imani da abin da manzanninmu suke kawowa a cikin wanda suka gabata ɗin. Allah yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikinsu akwai wanda suka yi ɗan imani, suka yi kaɗan sun yi imani. A cikinsu kuma wa minhum man la yu'min, a cikinsu akwai wanda sun ki imanin ƙememe. Man la yu'minu bihi, ba su imani da shi ba, ko Qur'anin ko littattafan da aka kawo baya ma, musamman ma Alƙur'anin. A cikin mutanen ku ya Rasulullahi, a ciki akwai waɗanda suka imani, a ciki kuma akwai wanda wato ba su yi ma imani da Alƙur'anin ba. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, amma fa ka sani Allah shine ya san masu ɓanna a cikin naku. Allah shi yake gane wane ne mai dandagariyar imanin, wane ne ya yi shi dan a gani, wa yake sallah dan riya, wa yake sallah dan wani ya ce, wa yake sadaka dan riya, wa yake sadaka wato dan girman Allah. Allah shine ya fi sanin kowane mufsidi, wanda zai bata Allah ya san shi, wanda ya yi daidai Allah ya san shi, wanda ba lalle ne shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gane wane ne mai banna a ciki ko wane ne mai gaskiya ba. Allah shi ne masanin wato zukatan kowa. Allah ya kiyashe mu.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Wa in kadzabuka ya Muhammadu, idan sun ƙaryata ka, faƙulli amali, gaya musu ni aikina daban, ina da aikina, ni Allah ne ya turo ni kuma na yi imani da shi. Li amali wa lakum amalakum, kuma da irin aikinku, kowa mun sha bamban, kowa ije ta kansa shi kenan. Wato nan Allah yana nuna babu wani dole, ba tursasawa, ƙyale su tunda sun ki shi kenan, su su je su nasu, kai ma ka je ka gaya musu haka. Antum bari'una, ku kun zamanto kun fita da kun kauce daga gurina, mimma a'mal, daga abin da nake aikatawa, gaya musu haka. Wa ana bari'un mimma ta'malun, ni ma kuma na kauce daga abin da biran abin da kuke aikatawa. Ni ba zan bauta wa gunki ba gaskiya, ku kuma ba za ku bauta wa Allah ba. To mun yi bare bare, mun yi baran baran. In ka duba suratul wato qul ya ayyuhal kafirun, yadda Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa kafirai, qul ya ayyuhal kafirun, ya Muhammadu ce ne da wa'annan kafiran, la a'budu ma ta'budun, ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, ni kuma wato ku ba za ku bautawa abin da nake bautawa ba, wala ana abidun ma abattum, ni kuma ba zan taɓa bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba za ku bautawa Allah da nake bautawa ba, lakum dinukum, ku da addinin ku, waliya din, ni ma kuma da nawa addinin. To wannan wato wannan ayar kusan ta yi daidai da bayanin wannan ayar. Shi yasa aka ce hatta fi aksamu tafsir akwai a tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, akwai tafsirin da idan ka rasa ma bayanin aya, in ka iya Alƙur'anin sai ka gano wata aya da za ta fassara maka wancan. To wannan wanda suke a gangaren kenan, ba irin mu ba da sai mun lalubo. Allah ka sa mu dace. Bismillah.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Wa minhum man yastami'una ilayka, sannan akwai waɗanda suke sauraron ka idan kana bayani. Afa anta tusmi'u summa, yanzu kai ka wato ka iya jiyar da kurame, walau kanu la ya'lamun, ko da sun kasance ba su da hankali, ba su gane ba, ba sa ji. Wannan wani uslubi ne Hakim na Allah. Yanzu dukan ku ba za ku gane wannan aya ba, sai ku ce to me kenan ake nufi? Abinda Allah yake nufi, gashi dai suna jin ka, amma da yake ba masu imani ba ne, sun zama kuraman dole, ba za ka iya fahimtar da su ba, ba za ka gane ba. Suna sauraron ka, amma kuma zukatansu a kurmace suke, kunnuwansu a rufe suke da wannan hukuncin da kake faɗa. Sun ji ka ne, amma fa zuciya ba ta ɗauka ba. Haka Allah yake nufi. Allah ka kiyashe mu, mu zamanto waɗanda muke ji ba ma aikatawa.
آمين.
Allah ya kiyaye. Bismillah malam.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Daga cikinsu kuma akwai wanda za su ga sun daga cikinsu akwai masu zira maka ido suna kallon ka. Allah ya ce afa anta tahdil umya, shin kai za ka iya shiryar da makahon da baya gani, ka ce sai ya gani, walau kanu la yubsirun, ko sun kasance ba sa gani din makafin, in dan sun zo sun zira ma ido. Nan ma wani uslubi ne na Allah, ana nuna cewa mutum zai zaka gan shi da idon sakar, kaga kamar yana ganin komai amma baya ganin gaskiya. To Allah sai ya kwatanta shi da makaho. Wannan uslubi ne na Alkur'ani, kun gane ko? Ana nufin gashi dai da idonka na gani za ka ga hanya turbar gaskiya, amma kuma kai makaho ne gurin bin gaskiya din. Abinda Allah yake nufi kenan. Allah ya sa mu dace.
آمين. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya cutar da kowa. Inna Allah laysa bizallamin lil abid. Allah baya cutar da kowa. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisi qudusi, inni haramtu zulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu.
بينكم
Ba haka ba ne? Allah ya haramta wa kansa zalunci. Allah kuma baya zalunta kowa wallahi. Duk abin da ka gani ya dame ka, to min nafsik, ka binciki kanka tukun da kyau, ka binciki kanka. Allah baya zaluntar dan adam. Walakin nan nasa anfusahum yazlimun, sai dai yan mutane su suka kasance suna zalunta kansu ta hanyar Allah ya ce kar kai kaza sai ka yi, to ka zalunci kanka, dan baka zalunci Allah ba. Shi kuma Allah bai zalunce ka ba, dan ba shi ya ce ka yi ba. Hasali ma ya turo manzannin su gaya ma kar ka yi, amma ka nace sai ka yi, ka zalunci kanka. Allah ka sa mu dace. Wa yawma yahshuruhum.
يوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar. Ka tuna ranar da za mu tashe su ya Muhammadu baki ɗaya, za a tashi duniya baki ɗayanta, da su waɗannan masu kafirtawa da wakilan da suka yarda da su suke shirka da su, za mu tashe su tare. Za su ga kamar ba su taɓa ganin juna ba ko da minti ɗaya, saboda baki ɗaya a lokacin an manta juna, wahala ta sa an manta juna. Sai an tashe su kuma su yi kallo na sa'a ɗaya su gane junansu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce za su zama kamar ma da ba su san juna, amma nan da nan za su gane junansu. Kad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illahi. Kai tir wallahi wanda ya ƙaryata Gamuwarsa da Allah ya yi asara, in ji Allah. Wa ma kanu muhtadin, lalle wanda ya karyata gamuwarsa da Allah to ba zai kasance ya zama shiryayye ba, dan shirya ba za ta keɓanto shi ba. Allah ya kiyashe mu. Wa in
أنك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
To, wa imma nuriyannaka, to ko dai ya Muhammadu mu nuna maka ba'd allazi na'iduhum, sashin abin da muke alƙawarintawa, wato muke yin alƙawarinsa ga wa'annan mutanen, auna tawaffayannaka, ko kuma mu ɗauranka kai ma, fa ilaina marji'uhum thumma ila Allahi shahidun ala ma yaf'alun. Ko da ranka ya Muhammadu ko babu ranka, ko mu nuna maka abin da suke tsururutawa, abin da za mu iya tabbatar musu, ko ma meye, ala ayyi halin abin da Allah yake so ya nuna shine gurinmu fa kowa zai dawo, kowa ya gama abin da yake so zai dawo gurinmu, kuma mu ne za mu bashi, za mu zama shaidar abin da ya kasance yana yi, ko ma meye, wato da rayuwar annabi ko babu shi, da masifar da za su iya gani a ranar kiyama ko babu ita, oho, gurinmu dai za su dawo, in ji Allah. Don haka ka ƙyale su, kowa ya abin da yake so. Allah ya kiyashe mu.
ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa likulli ummatin rasul, kowace al'umma da manzanta ake turo ta. Kowace al'umma za ku ga mutanen annabi Hudu an turo musu annabi Hudu, mutanen wato annabi Salihu an turo musu annabi Salihu. Kun gane ko? Jama'ar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu kenan, an turo mana annabi Muhammadu. Kowace al'umma daban-daban daban-daban da irin manzan da Allah yake turo mata. Fa iza jaa rasuluhum, amma fa idan manzan ya zo gurin wannan jama'a, qudiya bainahum bil qist, yana musu hukunci ne da adalci. Kowane annabi da kowane manzo yana ƙoƙarin ya hukunci da adalci. Wahum la yuzlamun, kuma baya zalunta kowa. Za a zauna da su, annabi bai taɓa zalunta wani ba ko manzo. To amma kuma su ba su da kirki, ba za su yi imanin ba. Gashi dai za a yi musu adalci, kuma ba wanda za a zalunta, ba wanda za a cutar. Hasali ma su da kansu za ka ji suna yaban annabi ko manzo, duk da cewa kafirai ne, amma duk da an tashi magana ce, a wannan fa mutumin kirki ne, wannan fa baya fa rashin adalci. Wani lokaci ma abin haushi har ka ga sun yi fada a tsakaninsu ko wani abu ya harke, su tafi gun annabi Muhammadu, tare da cewa Yahuda ne, su ce ya Rasulullah, raba mana faɗan nan. Ashe ku sun san cewa duk wani annabi ko manzo baya zalunci. To amma dai da yake kwakwalwar tana done, kamar yadda Allah ya nuna a can cewa ga ido ba sa gani da shi saboda ba su bi gaskiya ba, gashi suna saurare ba sa ji, kurame ne domin ba su saurari gaskiyar sun bi ta ba. Allah ya kiyashe mu. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, za su yi ta cewa manzansu, wai yaushe ne alkawarin nan da ake ta cewa zai kasance, kiyaman nan, kiyaman nan yaushe ce? Mu ku gaya mana in gaskiya ne, ku gaya mana lokacinta. To Allah ya ce ƙul ya Muhammadu, ka ce da su, la amliku li nafsi darra wala nafa'a. Ni da kuke gani na Muhammadu, ba zan iya mallakar kaina ko in mallako in yi wani abu na cutarwa ko in amfanar da wani. Ni da kuke gani na ban isa ba, Allah shine ya isa, in ji annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya yadda na isa a kansa shi nake isa a kai. Likulli ummatin ajal, kowace al'umma da ajalinta zai zo. Ba sai kun yi gudu ko kun tambayi yaushe kiyama za ta zo ba ko wani abu. Kowace al'umma da ajalinta. Idza jaa ajaluhum, idan ku ajalin nan nasu ya zo, karewarsu ta zo, fala yasta'khiruna sa'atan, ba za su ƙara sa'a ɗaya akan wannan sa'a. Qur'ani ba fa awa ake nufi ba. Sa'a Qur'ani dan wani kit da zai wuce ne, ba sa'a ba awa ɗaya ake nufi ba. Sa'atan kamar kyallawar ido ne, Allah zai gama da abin da zai gama ba tare da wani ɓata lokaci ba. To don haka ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Idan ajalin ya zo, wallahi sai an mutu, shine kawai. Amma ni ban san, ba zan ce muku ga ranar da za a ce ga kiyama ba, saboda ni ba zan iya amfanar da kaina komai ba, dan ban sai gaibu ba, sai abin da Allah ya yarda na sani. Za ku ji wasu malaman suna cewa ai annabi ya san gaibu. Eh to, Allah yana sanar da shi gaibun da ya ga dama annabin ya sani. Wani abin da kai kuma baka isa ka san shi ba, annabi sai ya san shi. To shi yasa zaka ga wasu malaman suna cewa to ai shi ya ma san abin da ba shi kenan ba. To amma ga aya da bakinsa ya faɗa cewa shi ba zai iya amfanar da kansa ko ya cutar ko ya amfanar ba, shi ma da Allah ya dogara, kuma Allah shi ke juya koyamansa. Allah ya ba mu ikon dogaro da Rabbul Izza, kuma Allah ya ba mu ikon imani da ya juya mana yadda yake so. Yawwa, ya ce to wala yastaqdimun, idan wannan ajalin ya zo ba zai yi jinkiri daidai da guntun sakan ba. Kun gane ko? Zai abu. Allah ka samu dace. Qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟
Qul, ka gaya musu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw nahara madha yasta'jilu minhu almujrimun. Shin wai ku da Allah zai saukar muku da azabar da kuke cewa ta sakko ku ga alamarta, alamar cewa ni annabi ne, to da yanzu zai wato da zai ba ku labarin yadda azabar take, ko yadda ake saukar da azabar, ko kuma ya ma saukar muku da azabar ku ganta ra'ayar aini da ko kuna bacci ko idan ku buɗe, to menene kuma wato zumuɗin mujirmai? Menene kuke zumuɗi? Don Allah ba abin da ba zai iya ba. Da kuke neman ta za ta zo, idan kuma bai so ba, ba zai saukar ba. Menene har kuke cewa wai a saukar don ku gane? Tunda ba ku isa ba, in kuma ta sauko ba za ku iya ture ta ba. Wato uslubi ne na Qur'ani wanda idan baka tsaya kyan ba ma fassara sai ka ga tana, sai ka rasa ta inda zaka yi bayanin ta a fahimce ta. Amma idan har Allah ya taimake ka irin ka dan karanta balaga, to sai ka ga wani wata maganar ga yanda ta yi a fassararta, amma kuma ga abin da Allah yake nufi. Abin da Allah yake nufi, Allahu a'lam, kamar yadda na fahimta shine menene suke tsururutan lalle sai Allah ya saukar da azaba. Azaban nan wai da za ta sauka ita ce misali a gunsu cewa kai annabi ne, ka sa Allah ya saukar su gani. To idan ya so saukarwa sai ya saukar, kuma ku idan ya saukar menene kuke istijali? Tunda zai iya saukarwa, meye na zumuɗin cewa a cewa ya saukar? To wannan shine bayanin ta kamar yadda na fahimta daidai gwargwado, Allahu ya alam. Allah dai tabaraka wa ta'ala ya sa daidai muke. Allah tabaraka wa ta'ala ya dora mu tafarkin daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا